Sunana Honorable Hamisu Alhaji Inuwa daga Bayo Local Government.
Honorable Hamisu Bayo, me ke tafe da kai zuwa wannan zaure?
Abin da ke tafe da ni, ina tafe da saƙo muhimmi akan gwani na jarumi, shugaban ƙaramar hukuma zaɓaɓɓe wanda muke jiran rantsar da shi, akan shi nake da magana.
Wane ne shi wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma da ke jiran gado?
Shi ne wanda ake ce masa chairman mai capacity kenan, Honorable Habu Usman, wanda aka fi sani da Mai Doki.
To, wani abu shi wannan Habu Usman Mai Doki ya yi wanda kai kake ga ya cancanci ka yaba masa tun kafin a ga kamun ludayinsa?
Ai shi ya kama ludayi kuwa kafin wannan rana ta zo. Wannan rana ta zo bayan ya kama ludayinsa ne.
Akwai wasu mukamai da ya riƙe kenan kafin shugaban ƙaramar hukuma?
Ya riƙe mukamai amma ba na siyasa ba. Shi ma'aikaci ne, shi doctor ne, likita ne, ma'aikacin gwamnati ne, amma mai tausayi ne. Tausayinsa ne ya sa al'umman Bayo Local Government suka ga ya dace da ya shugabance su a kowane angle. Aka yi ta koke-koke akan wannan bawan Allah, Allah ya karɓi kukan, har ma lokacin da aka zo aka ba da dama aka ce 'yan Bayo su zaɓi shugaba, kuma suka zaɓe shi a matsayin shugaba, elected chairman, executive chairman kenan na Bayo Local Government.
Wani abu ya yi wa al'umma da zai zama zakaran gwajin dafi ko kuma mai kallo zai gamsu cewa shi wannan mutumin naka jajirtacce ne, ya cancanci ka yaba masa?
Eh, dalilan da ya sa ake yaba masa, ba ma nake yaba masa ni ɗaya ba. Mutum ne wanda kafin a ce za a zaɓe shi ya bar wani abu na tarihi, yake duba irin matasan da suke da zeal na karatu, ya ɗauki nauyinsu don su je su yi karatu da za su riƙe kansu da al'umma bayan yin wannan karatu. Sannan ya ci gaba da kasa kunne don jin koke-koken al'umma. Yanda ka san dai shi zaɓaɓɓen ciyaman ne wanda yake kan kujera, haka ya riƙe mutane kafin a ce wai an zaɓe shi a matsayin ciyaman a Bayo Local Government.
To, ba ka ga cewa duka wannan abu yayi ne kamar yadda aka san 'yan siyasa ko wasu daga ciki ake ga kawai dai neman ƙuri'u, lokacin da suke son al'umma za su yi komai ma, da zarar kuma an zaɓe su shikenan ruwa ta sha? Ba ka ga shi ma irin wannan 'yan siyasar ne kawai yanzu shikenan, ko dai kana tunanin 'yan Bayo za su sa rai na ganin wani abun more rayuwa daga shugabancinsa?
Ai baka sani ba, Hausawa suka ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Duk wanda zai zo ya riƙe mutane da zuciya ɗaya, ya musu abun da suke so, ɗan adam bai isa ya ce ya nuna wannan mutumin butulci ba. Ni al'umman Bayo Local Government ba abun da zan ce musu, Allah ya saka musu da alkhairi da suka gane cewa wannan adali ne kuma aka zaɓe shi a matsayin chairman a Bayo Local Government. To mutanen Bayo Local Government, Allah ya saka musu da alkhairi, har suka yi dubi da abun da ya gani yake tarewa na matsaloli da koke-koken mutane yake yi, irin ka ga ruwa ya ci gidan wani ya taimake shi, ya je wani wuri ya ga masallaci ya ɓaci ya gyara, ya je wani wuri ya ga wani mara lafiya ya rasa yadda zai yi ya taimake shi. Akwai wasu mutane da suka samu matsala irin na spinal cord. Wallahi mutumin nan ya ba da mamaki a Bayo Local Government.
Mamaki kamar ya?
To mutum ne wanda ba a san cewa zai zo ya yi ba, kawai daga jin labari tausayin hakan ya kama shi ya dinga sponsor mutane akan harkar jinya. Ai mutum ne da ya kai a yaba masa. Ya je ya samu ɗan talakan da ba yadda ya iya, sai ya je kuma sai ya dafa masa akan harkar da za ta taimaki rayuwarsa, ko harkar lafiya ne, ko harkar riƙe gidansa ne, ko harkar karatu ne, to abu irin wannan. To duk mutum da yake da dubi a cikin al'umma irin haka, Allah ya ba mu irinsa, shi muke fata.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga al'umman Bayo Local Government da su riƙe wannan bawan Allah a matsayin amana, su duba daga irin yadda zuciyarsa ta wanke yake son mutane, su ma su gwada masa soyayya, su ba shi haɗin kai akan shugabancin da zai yi, sannan kuma a bi shi da addu'a. Shi kan mun gane zuciyarsa mai kyau ne don mai yi ne. Akwai kuma misalai da yawa. Wannan shine saƙona na ƙarshe wanda zan kira daga al'umman Bayo.